Dan Allah dan Annabi, me yasa inda Hajara ta ce abin da take zai ƙona mana rai, me yasa a yanzu abin da take yake faranta mana rai? Kun ga kuwa ba soyayya ba ce. Duk wanda zai fito, Hajara Yahaya, wai ya goyi bayan abin da kike yana kin yi daidai ko yana dariya, wallahi ƙudurati ba masoyinki ba ne. Hajara, be careful. Mace ce ke, uwa ce ke nan gaba. Hajara, ki yi abin farin cikin da zai kasance 'ya'yanki su alfahari da samun uwa ta gari. Hajara, ki yarinya ce mai ƙarancin shekaru. Ki yi amfani da ƙuruciyarki don ki kyautata rayuwarki ta nan gaba tare da rayuwar 'ya'yayen da za ki haifa. Hajara, ki siya wa iyaye da 'yan uwanki mutunci a duniya, ba wai ki zuban musu da mutuncinsu ba. Wayo Hajara, har ke kike ikirarin cewa iskancin da kike yi, da kanki fa kike faɗin haka, Hajara. Alhali ke ba 'yar iskar bace. Nufin da kika faɗa daban, wani fassarar da zai miki daban. Dan Allah Hajar, dan Annabi, dan darajar ɗakin Allah, kar ki ƙara irin wannan bidiyon, kar ki ƙara kuma irin wannan maganganun. Ban taɓa ji kin yi zagi ba, amma sai gashi jiya na tsinci bidiyon ki kina zagin da bai dace ba, wanda ko da ni ɗa namiji ba zan yi haka ba, ballantana kina ɗiya mace. Hajara, kada ki manta kin yi karatun addini daidai gwargwado, dan na ji a wasu bidiyon naki har kina kawo hadisai. Dan Allah Hajar, ki yi amfani da wannan. Kin ji? Ke yarinya ce kuma ga ki marainiya. Me yasa ba za ki tallafi maraicin ki, Hajar, ba? Ko me ya same ki a rayuwa, walau na farin ciki walau na baƙin ciki, already daman Allah ya rubuta miki hakan tun kafin Allah ya halicci iri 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 irin danginki. Allah ya rubuta hakan zai same ki. To me yasa ba za ki yi haƙuri da jarabar da Allah ya jarabce ki da shi ba? Hajara, kar ki manta, duk abin da ba za ka iya wa kanka ba Allah ne zai ma. To ka tsaya ka jira ka ga hukuncin Ubangiji, shine mafi sauƙi a rayuwar gaba ɗayan mu. Hajara, ki ringa tauna dukkan kalaman da za ki ringa faɗa. Ba wai don kin rasa masoyi ba shine yake nufin da cewa ki fanɗare wa iyayenki ko kuma mu al'ummar da muka kasance tamkar 'yan uwa a gare ki. Domin kwan dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ya kamata ki amshi ƙaddaran nan. Ya kamata ki ba wa Allah zaɓinsa kafin ki san zaki soyayya. Ba haka kike rayuwa ba. To dan an kin rasa shi,